Barkanmu da wuni, barkanmu da kasancewa cikin wannan shiri. Shiri ne mai suna Tarihin 'Yan Mazan Jiya, wanda muke tattaunawa da tsohin 'yan dambe da kuma tsohin makallata 'yan dambe da kuma yare 'yan dambe matasa masu tasowa da masu lokaci. A yau ga mai kitibis da Shagon Idi na ɓangaren Gurmaɗa. A nan Damagaran kuma akwai ƙungiyar Ogere, shine a Dan Maliki. Dan Maliki, barka da wuni. Lafiya kalau. Ya jama'a, ya lokaci? An yi sallah lafiya? Shagon Idi, barka da wuni. An yi sallah lafiya? To, a Shagon Idi, ya kamata ka bayyana ma mutane sunanka kafin mu je shiri gadan gadan.
Ai ni sunana ba ɓatacce ba ne, Allah ya so ya yarda. Dan an ka ce Shagon Idi, ni kaɗai ne duk Najeriya, ni kaɗai ne Shagon Idi, sai dai yaro da abba ba wani Shagon Idi in ba ni ba, wanda a sama gare ni babu shi. In ka ji Shagon Idi, ko wane na yaro na ne.
Gaskiya ne. Shagon Idi, yau aka cikin garin Ogere, inda kuma muna tare da ƙungiyar Ogere, wadda in Allah ya so ya yarda, duk da dai ba mu kai wannan a matakin ba, in Allah so dai za mu kai. A Shagon Idi, za mu shiga cikin shiri gadan-gadan. Shagon Idi, a ɓangaren dambe, ka ga yau ka ga jiya, ana iya ce ma tsohon ɗan dambe tunda ka kwan biyu kana yin dambe, kuma ana iya ce ma matashi, duk da ba za a ce ma tsoho ba, tunda har yanzu in akwai abokan wasa kana iya ɗaura hannun ka kai wasa, tunda ba bari kai ba.
Malam Abu da Shagon Idi shugaba ne a gidan dambe. Duk inda gidan dambe na Najeriya yake, shi shugaba ne.
Lallai a harkar dambe dai, ka san shi dambe yana da wani abu. Za ka iya cewa ka bar dambe, Allah kuma ya jarabce ka da son shi a zuciyarka, ya ga yaya za ka yi. To shi yasa ni a tarihin dambe dai har yanzu ga ban dai ce ma kowa na bar dambe ba, amma kuma a hankali ina son kuma Ubangiji Allah ya cire min shi a zuciyata. Amma har yanzu makaman yaƙin ba wai na aje ba ne, dan har yanzu ga ban aje makaman yaƙi ba, kuma ban ce ma kowa na aje ba. Kaga ma'ana dai dambe har yanzu ina yi, tunda ban ce na bari ba. Amma ina son a hankali dai Allah ya cire min shi a zuciyata gaba ɗaya, ya zamanta baya zuciyata. To, sannan ɗan dambe dai mun buga yau, mun buga jiya, mun buga gobe, kuma har yanzu ga Allah ya so da muna sa ran za mu buga.
A Shagon Idi, akwai 'yan dambe ɓangare, akwai Jamus, sannan akwai ɓangaren kudu. A naka zamani, wane ɓangaren dambe ne ya baka wahala, ɓangaren kudu ne ko ɓangaren Jamus?
Gaskiya a ɓangaren dambe, ni dai a ɓangaren dambe lokacin da ina dambe, gaskiya ni da ɓangaren Jamus da ɓangaren kudu, ban ce ga ɓangaren da na ci wahala te ba. Saboda abin da a wahala gidan dambe ya zamanto wahalar dambe inda yake idan ka yi dambe ba ka jin daɗi wannan ɓangaren. Ka san akwai 'yan damben da yake wani ko haɗa shi an kai da shi, ko da yana buge shi baya son dambe da shi.
Gaskiya ne.
To gaskiya ni wannan ɓangaren in dai ta fannin dambe ne, babu ɗan damben da nake cewa ga ɗan dambe abokin dambe na ne wanda mun yi dambe da shi ba na jin daɗin dambe da shi, har a zo a haɗa ni in ce ba zan yi ba. Babu wannan ɗan dambe wanda dai nake cewa in na yi dambe da shi ban jin daɗi ne. Dan dai tun yanzu dai kaga shi da dan kaga fuska ta. Kaga ko in akwai ɗan damben da ba na jin daɗi da fuska ta za ta nuna.
Gaskiya ne.
To babu ɗan damben da mun kai yau mun kai gobe wanda duk abokin dambe na dai, in dai har abokin dambe na na kai, to ban da haushin ka. Ba wanda nake da haushin shi abokin dambe na.
A duk da muna kan tafiya, kafin dai mu je gadan-gadan, Shagon Idi, a lokacin ka a ɓangaren kudu, su waye abokanan damben ka?
To, ɓangaren kudu abokan dambe na suna da yawa. Kaga ɓangaren kudu abokan dambe na, kaga irin su Autan Sikido, su Shagon Alabo, su Shagon Aleka, su Kada, su Bahagon Ɗanliti, su Bahagon Shagon Jarmai, su Bahagon Sadam, su Alan Guguro, su Ɗan Shahada. Duk waɗanda da ka gani ɓangaren kudu duka abokan dambe na, cikin su babu wanda ban tsallaka ba.
A mu koma ɓangaren Autan Sakiru, wanda shine kusan za a ciya ya fice a ɓangaren wasa a ɓangaren kudu, tunda shine yake yi tun da da kuma har yanzu yana kan yi bai daina ba.
Gaskiya ne.
Ya damben ku da Autan Sakiru?
Damben mu da Autan Sikido dambe ne gwanin shawa. Saboda menene abin gwanin shawa? Kaga Autan Sikido muna dambe da shi. Autan Sikido a tarihin dambe nawa Autan Sikido kisa tara. Autan Sikido ya yi min kisa ɗaya a Matuwa.
Autan Sikido.
Autan Sikido na yi mai kisa tara, ya yi min ɗaya. Ka gani ba ni da haushin shi, yake da haushi na. Yanzu nan ma in yana buƙatar fansa zan iya bashi, tun da bai bari ba ni ma ban bari ba.
Amma shi ya fi ka yawon dambe ai.
A to bayan Autan Sakido fa, na san dai ba za a ce wai ana rasa wani ɗan dambe wanda ya baka wahala ɓangaren kudu ba, duk da kai ka ba Autan Sakido wahala, yan Allah so kai ba za a rasa wanda ya baka wahala ba. Wani ɗan dambe ne baka wahala ɓangaren kudu?
Ɓangaren kudu?
Eh.
Gaskiya ɓangaren kudu ni a ce ga ɗan damben da ya bani wahala ɓangaren kudu, gaskiya babu shi. Ka san ita faɗuwa zowa ne, ko da dai muna dambe da kai a ce ka buge ni, to ni wannan ban ɗauke shi cikin wahala irin ta dambe ba. Dan ita faɗuwa kana iya bada wahala ma kai ka bada wahala kuma faɗuwa ta jiyo kanka, ya zama to kai ka faɗi. Kaga wanda an ka buge ma za a iya cewar wanda an ka buge daban, wanda ya ji wahala daban. To kaga ma'ana wahala dai a dambe wanda zaka ce yau kai na yi dambe da wani ko da babu kisa, kai damben nan ban ji daɗin damben nan ba, na ji jiki ga damben nan. To gaskiya ni ɓangaren kudu ban da tsayayyen damben da nake cewa gashi damben nan ko gobe an ka ɗauka kiɗi na ga damben nan zan ɗan yi ɗar ga damben nan, saboda na san damben nan sai na wahala, ban da shi.
A zamanin ku wasu kuda na cewa kuna da haushin Autan Sakido saboda kusan shine yake bugawa da su Cindo kuma yake bugawa da ku. Ana ganin kamar ya ci lokacin su Cindo, tunda ana ganin kamar su Cindo suna gaban ku ga dambe. Ya ci lokacin su Cindo kuma ya taho ga lokacin ku, shi yasa su kuda suke cewa kuna da haushin Autan Sakido. Me ya gaske wannan lamari?
To ka san shi ɗan kallo yana da abun shi na nishaɗi. Sannan idan ka tsaya ka kula wata fira ta 'yan kallo tasa ce 'yan kallo. Shi ɗan dambe ba zai sa kanshi cikin hirar 'yan kallo ba. Duk ɗan damben da ya sa aikin shi in ya ga 'yan kallo na abin su za ka iya yi fuska, saboda ba za ka shiga cikin wannan fira ba. Saboda ni a nau tarihi ni abin da na aje da samfota kudu da samfota Gurmaɗa da samfota Jamus kowa nawa ne. Abin da na aje kowa nau ne.
Shi ne yake hankali ma ga ɗan dambe.
Saboda ni Saboda abin da nake tunani dan ina Gurmaɗa in ce Jamus ko kudu ba nawa bane, wannan hauka ne. Ina iya buga dambe da kudu ya zamanta Jamus tana da haushin wannan bakuren da na buge, za ta yi min abin da Gurmaɗa ma ba su yi mini ba. Ina iya dambe da Jamus in buge shi ya zamanta Kudawa suna da haushin shi, Kudawa su yi min abin da Gurmaɗan ba su yi mini ba. To ya za a yi in ce Gurmaɗa ba kudu ba nau bane, ko in ce Jamus ba nau bane? Kaga ni a nau dambe na ɗauki kowane ɓangare nau ne, abin da na aje kenan. Amma shi Autan Sikido magana haushi ne, magana haushi ni ban da haushin Autan Sikido, sai dai shi Autan Sikido yana da haushi na. Saboda menene? Autan Sikido gaskiya ne yayi dambe da manyan mu ma, ba ma ni ba, na sama gare mu ma yayi dambe da su. Amma da ya zo kan mu kuma ya rufe. Dan ni kaga da ya zo kan mu fara damben mu da shi Matuwa, ran da muka fara dambe kuma ranan buge shi ne. Farkon damben mu da shi Matuwa buge shi ne. To kaga ɗaya bayan ɗaya abin da na wa Autan Sikido kisa tara yayi min ɗaya. Kaga akwai daji. Kaga in ana magana haushi, kaga ni bana cikin ma masu jan haushin Autan Sikido.
Akwai daji.
Yawwa, shi yasa nake cewa bani da haushin Autan Sikido.
Shagon Idi, mu aje magana Autan Sakido mu koma ɓangaren wannan kusan wanda ake gani ya zan uba tunda har yayi baya, shine Dogo Dan Bunza. Dogo Dan Bunza abokin damben ka ne.
Wannan gaskiya.
Kuma kuna dambe na kecere ni na biyan 'yan kallo da kai da shi.
Wannan gaskiya ne.
A Dogo Dan Bunza nawa da nawa kuke da kai da shi?
Dogon Dan Bunza, abinda muke da Dogon Dan Bunza, Dogon Dan Bunza ya yi min kisa huɗu.
Kisa huɗu ba fansa.
Sannan Dogon Dan Bunza na yi mai kisa tahi 12 wa'in nawa Dogon Dan Bunza. Dan shi da kai ne ma in ka ce ya lisa kisa son ne ya kawo su. Amma ni kisa hudun da ya mi ina iya gaya mai ma inda ya min su. Sannan kisa suwan da ne mai zai lisa mai kisa suwan da ne mai dan ba su da arziki. Sannan alhali ma kan da in zo in fara dambe da shi, da mai gidan shi nake dambe.
Shi awa Sanusin Banza.
Sanusi Dan Bunza. Na buge Sanusi Dan Bunza a Kwantagora Keda. Kaga Sanusi mai gidan shi ne a nan Keda, nan na buge Sanusi Dan.